النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Yadda ake taimama. Kafin ka fara taimama, wajibi ne ka san a kan me za ka yi taimamar. Shin madadin wanka ne ko madadin alwala, ko kuma maimakon wanka da yawa? Kuma wane irin wanka ne? Shin wankan Juma'a ne ko ko wankan janaba ko ko wankan biki ko ko duka ukun? Za ka sanya a gabanka abin da ya halasta a yi taimama da shi. To a wannan yanayi za mu yi amfani da ƙasa tsarkakakkiya kuma busasshiya. Da farko za ka sanya tafukan hannayenka a haɗe kamar yadda kake gani. Sannan ka bugi ƙasa bugu ɗaya kamar haka yadda kake gani. Sannan ka karkaɗe hannayenka daga ƙasa mai kaushi wanda zai iya kaiwa ga ji maka rauni a yayin shafa, kamar haka yadda kake gani. Sannan ka shafi saman goshinka daga matsirar gashinka izuwa gira izuwa saman hanci. Sai ka haɗe yatsunka tare da haɗe hannayenka guda biyu kamar yadda kake gani. Sai ka fara shafa daga matsirar gashin kai izuwa saman gira da kuma saman hanci. Sannan ka shafi bayan hannunka na dama da tafin hannunka na hagu. Za ka fara ne daga saman wuyan hannunka kaɗan izuwa kan ‘yan yatsu, kamar yadda kake gani. Kuma wajibi ne shafar ya haɗa da saman babban yatsa. Sannan ka shafi bayan hannunka na hagu da tafin hannunka na dama, daga saman wuyan hannunka kaɗan izuwa kan yatsu. Kuma wajibi ne shafar ya haɗa da saman babban yatsa, kamar yadda kake iya gani. A nan ne muka kawo ƙarshen taimama a bisa ra'ayin mafi yawa daga cikin malamai.